Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma wa assalamu alaikum wa rahmatullah. Ina neman al'ummar musulmi su tama ni yaɗa wannan bayanai da zan yi. Musamman bayanai na matsalolin rashin tsaronmu na Arewa. Na farko, zuwa ga 'yan bindiga da 'yan sa kai, sannan 'yan siyasu na Arewa baki ɗaya, sannan jami'an tsaronmu musamman na Arewa, sa'an nan a matasan Arewa maza da mata, musulman Arewa da ma Kiristocin Arewa masu hankali, da dukkan wani wanda yake mai faɗa a ji ne a Arewa, irin sarakuna, malamai, alkalai, lauyoyi, wayayyu, 'yan jaridu, ƙungiyoyi daban-daban na musulunci da na hidimomin yau da kullum, cewa shin kun san inda Arewa ta dosa kuwa? Kun fahimci irin hatsarin da ke gaban 'yan Arewa kuwa a sakamakon wannan zubar da jini da tozartar da dukiya da ainihin lalata garuruwa da kuma ƙoƙarin ma lalata dangantakar Hausa Fulani? Kun san abin da zai bayu nan gaba? Musamman a wannan da'awa ta Hausa Jaruma Hausa da wata da take da'awa ita Bahausa ce Kirista, wai Hannatu Kirista. Wannan da'awa ta ƙabilanci da ake ƙoƙarin a rura wutarta a jihar Zamfara, jihar Kano, arewaci gaba ɗaya kawai, Arewa gaba ɗaya. To, haƙiƙa abin nuhi shine a shafe arewacin Najeriya daga doron duniya. Ya kasance kawai wani wuri ne da ainihin waɗanda suke da mummunan manufa za su shiga su yi noma, su fito, su yi haƙe-haƙen ma'adinai, su yi abin da suka ga dama bayan an kawar da 'yan asalin waɗanda suke zaune Arewa. Babu shakka 'yan bindiga, wallahi kuna cikin kuskure. 'Yan sa-kai kuna cikin kuskure. 'Yan siyasa waɗanda suke babu sulhi, kuna cikin kuskure. Lamarin nan masana tsaro sun gaya muna kuma sun faɗa, mun ji ta kafafen watsa labarai. Lamarin nan akwai hannayen mutane da yawa a cikin shi. Kuma mutanen maƙiyanmu ne, maƙiyan ƙasa ce, maƙiyan Najeriya ne. Saboda haka muna kira ga 'yan sa-kai da 'yan bindiga, ku aje makamai, ku nemi sulhuntawa da gwamnatota. Muna kira ga gwamnatota, ku nemi sulhuntawa. Durƙusa ma wada ba gajiyawa ba ne. Ba mu da wani yankin da ya wuce arewacin Najeriya nan. Ya ku waɗanda na kira sifofinku da sunayenku, ku sani fa, kudancin Najeriya, gabacin Najeriya, misali ɓangaren Inyamurai, suna da ƙasarsu suke kira Biafra, kuma suna shirye yau ko da zauna aka yi aka kasa Najeriya a faifai, to suna da wanda za su ɗauka musu kasansu. Ɓangaren abin da ya shahi Niger Delta suna shirye. Yau idan aka ce za a kasa Najeriya a faifai, suna da waɗanda za su ɗauka musu kasansu. Ɓangaren Yarbawa suna shirye. Ko da yau aka ce za a kasa Najeriya, suna da waɗanda za su ɗauki kasansu. Amma ɓangaren Arewa muna wargaje, muna ɗaiɗaice. Ku gaya man, da za a zo a kasa Najeriya, a ce kowa ya zo ya ɗauki nashi kaso, wane ne za ku sa ya ɗauki kasonmu? Malami ne? Ko wani fasto ne? Ko wani sarki ne? Ko wani ɗan siyasa ne? Ko wani attajiri ne?
Ko wani matashi ne ko dattijo, wane ne wanda yake da mutunci a gare mu, wanda yake iya cewa mu bari mu bari, yake cewa mu yi mu yi? Ku gaya man ƙwaya ɗaya, ku gaya man shi. Wane ne wanda zai hito ya magana wanda wani matashi bai hito ya zage shi ba a arewa? Ku gaya mani. Amma waɗancan ɓangarora suna shirye abinsu. Saboda haka mu ne take ci, kuma mu za ta ci ta canye idan ba mu yi hattara ba. 'Yan bindiga, ku yi kuskure, ku yi saurin aje makamai. Wannan yaƙi da kuke yi da wannan bala'i da kuke yi ba mafita ba ne ko kaɗan. 'Yan sa kai, abin da kuke yi ba mafita ba ne. Informers waɗanda suke ɗaure ma 'yan bindiga gindi, abin da kuke yi kuna kunna ma kanku wuta ne bayan kun jiƙe jikinku da fetur. Yadda muke a Najeriya ɗin nan, musamman arewacin Najeriya, tsakani da Allah, ni a nawa nazari, daidai muke da mutane suka zo suka kulle kansu a cikin ɗaki, suka banka ma ɗakin wuta. Bayan sun kulle shi da kwaɗo, sun jefa ɗan key, ɗan makullin a cikin bayan ɗakin. Don ko da wani ya taso yana nihin zai taimaka, to ba ma da hanya, bai ma hanya zai iya taimakawa. Kafin a ankara, wuta ta riga ta cinye su. Daidai muke a yanzu a arewacin Najeriya da wata ruɓaɓɓen mota da take ɗauke da lodin al'umma ta gangaro, ba ta da kuloci, ba ta da burki, sitiyarin nata bai naɗawa, ga kuma an gangaro ga ainihin mugayen ramuka da duwatsu da ruwa a ƙasa. Kaga sai abin da Allah yi. Rabbi anzilna munzalan mubarakan wa anta khairul munzilin. Allah, ka saukar da mu wannan rubabban mota, ka saukar da mu saukowa mai albarka, kai ne mafi alherin wanda kake saukarwa. Jama'a, mu san muna cikin bala'i. Wallahi tallahi an kunna muna wuta kuma mun yadda mun rura ta, wadda wallahi ba za ta zama alkhairi a gare mu ba. Wa'in suke cewa babu sulhi da 'yan ta'adda, alhali kuma kullum ana kashe gomomin al'ummarsu, kullum ana kashe, ana ruguza gomomin garuruwansu, ana ƙone ɗaruruwan dukiyoyinsu, ba su iya yin komai ba. Wallahi tallahi wannan da'awa ce ta irin su Jaruma Hausa da irin da'awa ta ainihin ita wannan, wato wata take kira zuwa ga a shigo kafirci. Wannan kafir take cewa a shigo kafircinsu. To da'awa ce tasu. Ba inda ba za ta taɓa haihuwa mana ɗa mai ido ba. Da haka muke kira ga cewa a yi dogon nazari, a yi dogon nazari. Masu kai ma 'yan bindiga harsasai, masu kai musu bindiga, masu taimakonsu, kuna taimako ne akan halakakku, domin dai cin amana ne. Kuma Allah Tabaraka Ta'ala baya barin bashin amana, sai ya anshi wannan haƙƙi tun duniya kafin lahira. Muna roƙon Allah Subhanahu Ta'ala ya faɗakar da mu, kowa ya tashi ya iya abin za a yi. Kuma don Allah jama'a, ku isan man da wannan saƙon. Wanda duk yake da irin wannan saƙon ya daure ya faɗe shi. Mu yi ƙoƙari mu ga mun kai ƙarshen wannan bala'i domin mu samu mu tsira tare, mu gudu tare, mu tsira tare. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.